Idan an ka nuna man dole ka dole sai na zanna da shiya, to sai dai in kashe shi ko in kashe kaina, ko kuma na gwammace akan in zanna da shi sai dai in shiga duniya, don ko yanzu a bakin haka nake.
A to su iyayen tabbas sun san yanzu da an ka ɗaura auren, kafin a ɗaura auren an gaya miki za a ɗaura aure yau?
Ba yawa an ka ɗaura aure ba, sun ɗaura aure tun ran Alhamis.
Tun ran Alhamis.
Sun ka ɗaura aure akan sun yi agreement ɗin a rabu da niyya, sai irin yau Talata ba tare da sani na ba ko ta ƙarya ɗoki na sani mota.
To ni yanzu wannan al'amari da Aisha ta kawo, abinda nika tunani a don haka a hukumance, hukuma kuma adalci, kuma abinda muka saba na adalci da hangen ya kamata a wa mai haƙƙi adalci, kuma a mishi uzuri, kuma a dibi kokensa. Ya kamata ni uzurin da nake nema alfarma gare ku a matsayin ina mijin Aisha, a taimaka a bani Aisha in wuce da ita a garin Adamawa. Ƙawalin nan da ɗauka mata 7 1 ga watan sallah, kwana 6 ya rage a yi sallah.
To me za ka ce ga bisa kalaman da ta yi da sauransu?
Na?
Wayan kalaman da ta ce idan aka yi auren nan ga shiga.
Waɗannan kalaman da Aisha ta yi ta ƙirƙiro a rayuwarta ta faɗi. Na farko, ta ji tsoron Allah, ta wakanta adalci.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.
A gabatar da cikakken sunanki.
Aisha.
Sai ki ɗaga muryarki.
Aisha.
A daga ina?
Furfuri.
Shekara ki nawa?
20.
Yawa. Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da ke?
Iyayena sun ka ɗaura mana aure ba tare da yadda ta ba, na nuna masu ban su, a taƙaice sun ka ɗaura auren ba tare da sani na ba, duk yadda za ni in yi.
Kamar ya?
Na nuna masu ban su, na nuna masu ban su, sun ka nuna min bari su ɗaura aure ko ba da sani na ba, ai dole ka dole in tware. Ga yau ma ni ruwa na suka biɗata suka yi ruwa a jallo a kan su ɗauke ni sai sun kai ni gidan mijin.
A to lokacin da kafin a ɗaura auren ba ku taɓa, ba ki san mijin ba ne ko kuwa?
Na san shi.
Kun yi soyayya da shi ne?
Ba mu yi soyayya da shi ba.
A to ya za a baki?
Illa idan ya zo wurina ana man ta ƙarhi ne in tai wuri nai.
Na'am. To lokacin da kike zuwa wurin shi, akwai wata alama da ke baya ta nuna alamun cewa kina son shi, kawai umarnin iyaye ne kika bi kina son shi misali?
Ban nuna ba. Don hasali a kan shi har buguna an yi.
Eh. To su iyayen ki taɓa nuna musu cewa ba ki son shi?
Wallahi na nuna hili, na nuna ɓoye, na nuna hili, na nuna ɓoye.
Eh.
Akan ban son shi.
To bayan takaitaccen labari dangane da haɗuwar ku har zuwa yanzu, har zuwa ɗaura auren.
Haɗuwan mu da shi ya neme ni akan yana sona.
Na'am.
Ƙanin babana ya mani magana, ni nuna mashi ni dai yayi hankuri maganan nan ba ni sunai. Daga ƙarshe ya gane dai ba ni sunai, ya tura shi wurin ƙanin mai garin garinmu. Mai gari ya wannan ƙanin na mai gari shi kuma ya tura shi wurin ƙannen babana waɗanda da uwarsu da uwa tai shi suna ɗaura auren ga yanzu ma garanti suna ɗaura auren. Sannan duk inda sun ka zanna suna tallata akan na ci abu ne sama da 100,000, kuma ni ban ci abu ne sama da 100,000 ba.
Ina jin ki.
Ban ci abu ne sama da 100,000 ba, amma duk inda sun ka zanna suna tallata akan na ci abu ne, kuma ni ban ci abu ne ba. In kuma har na ci abu ne to ya zo mu zanna.
A taƙaice yanzu an ɗaura auren.
Sun ɗaura aure, kuma wai ya ce Adamawa za da ni, kuma ni in dai Adamawa za da ni sai dai su kasan duk ma inda za da ni, ni an ni ka yi kuma ban yi su an san man takarda ta.
A taƙaice dai yanzu.
Don ko an kai ni gida ne ba zan nawa zane ba. Saboda sun yi an riban su.
Na'am.
Sannan idan an ka nuna man dole ka dole sai na zanna da shiya, to sai dai in kashe shi ko in kashe kaina, ko kuma na gwammace akan in zanna da shi sai dai in shiga duniya, don ko yanzu a bakin haka nake.
A to su iyayen tabbas sun san yanzu da an ka ɗaura auren, kafin a ɗaura auren an gaya miki za a ɗaura aure yau?
Ba yawa an ka ɗaura aure ba, sun ɗaura aure tun ran Alhamis.
Tun ran Alhamis.
Sun ka ɗaura aure akan sun yi agreement ɗin a rabu da niyya, Sai irin yau Talata, ba tare da sani na ba ko ta ƙarya ɗauki na sa ni mota.
To ina mahaifinki ala?
Mahaifina yana nan, duk abin da suka yi da yadda shi suka yi kuma da amincewa shi.
To ina mahaifiyanki?
Mahaifiyata ba ta ga mahaifina.
Ok, mahaifiyanki ba su tare da mahaifinki?
Eh.
Na'am. To mahaifinki ta san wannan labarin?
Ta sani saboda tana uwa mace ba ta da wani ƙarfi.
Amma ita ma cikin garin take?
Cikin garin take.
Ba wani matsayinta na uwa misali a wajenki. A ke taɓa gaya mata kukanki, ta baki wata shawara dangane da wannan al'amari?
Na gaya mata kuka na, ta bani shawara akan in har haka nan sun ka zaɓa to in yi hankuri. Na nuna mata ban su, ita ma kanta ta ce to duk abin da sun ka yanke hukunci uwaye na ne maza, ita ba ta da wani ƙarfi wanda za ta yi sai dai ta ban ma Allah iko. Don koyo ga bakin da nake ba wai na hito don in koma magarin ba, na hito don in shiga duniya saboda haka nan suka so.
To yanzu ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Tabbas an san
To me yake buƙatar wannan ofishi ya miki?
Abun da naka buƙatar wannan ofishi ya mana, a bi man haƙƙina akan sun mana an rebe sabon su a an san man takarda gare shi.
Allah ya samu dace. A gabatar mana da cikakken sunanka.
Alhamdulillah. Sunana Jamhur Muhammad.
Ka ɗaga muryarka.
Shi ne sunana.
Na'am.
Harande Muhammad.
Ya sunanka?
Sinkeji. Harande Muhammad. Sinkeji.
Harinda Muhammad.
Sinkeji.
Yawwa.
Ni ne mai anguwar Sinkeji.
Na'am.
Dalilin da ya
A wane yanki?
Yankin ƙaramar hukumar Bungudu Local Government.
A Malam Harande.
Eh,
Akwai wata yarinya da ta kawo koke, ko in ce wata mata da ta kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, a wanda ta ce an ɗaura mata aure da kai ba tare da taso ba kuma ba tare da izininta ba. Asali ma tun farko ka san cewa ba ta son ka, iyayenta ma sun san cewa ba ta son ka. A ƙarshe ma kuma kuɗi kaka ba iyayenta da sauransu, wanda ka ja ra'ayinsu sun goyi bayanta kamar ta yi bayani, a har ya zama cewa dai an aura mata kai ba tare da ta sani ba, wanda yanzu haka ta fito ta baro garin da niyyar za ta gudu ta bar garin. Ta ce za ta bar garin. Na farko dai ko ta bar gari, kamar ta yi bayani cikin muna interview ta yanzu cewa ko ta bar gari ko kuma ta kashe kanta ko kuma in an kai abun nan kai ta kashe ka. A me gaskiya al'amarin, kuma me ya jawo haka kai yadda an kama wanga auren wanda ka san cewa ba ta son ka?
Gaskiya ne. To sanadiyar dai saduwa haɗuwata da Aisha.
Na'am.
Lokacin yanzu karnin da muke cikin wannan wata na watan bawan salloli shine na mahajjata ko?
Na'am.
To muna cikin wata 14.
Yanzu haka.
Ni wata 14 da neman Aisha. Sai cikin wannan na 14 Allah ne an kai mana aure. Ranar Alhamis sati ɗaya da mana aure da ita. Domin musabbabin da na nemi Aisha aure, ni dai na ga Aisha yana son ta. Kuma na neme ta ta ɓangaren ƙaninta ta kwashe ta, nace a kira min Aisha in tambaye ta yarinyar nan tana suna, ta ce lalle tabba ita tana suna.
Da kanta.
Aisha, to yanzu ya za mu yi mai aure da ke? Ta ce to ina goyo yaro, amma yaron nan ban yayi ba, za ka iya haƙuri? Ni ce ƙwarai kuwa. Sanin mutuncin gidanku da imanin gidanku da sanin wanda ya haihe ki da wanda ya haihe ki duka na san mutuncin su kuma sun san nawa. Don haka na alƙawarin zan aure ki in dai ke riƙe amana. Ta ce zan riƙe amana, amma kai kuwa kana da alƙawarin da duk iya abin da na faɗa kanka za ka iya min? Ni ce ƙwarai, tabbat tabbat, ni ce ƙwarai. To sallah ta kama ni ban ga mahaifina, mahaifina ya rabu da mahaifiyata, sannan ni kaɗai nake, ni ce babbar ɗiyar shi, ko ba zan iya cewa ta ɗauki ya ɗauki abu ya bani ba saboda matsayin ina babba gare shi. Sannan ƙanina suna baya, sannan mahaifiyata kuma ba za zo in cilanta ta ba, tana gidan mijinta. Amma yanzu haka za ka taimake ni? Ni ce ƙwarai. To ga sallah ta zo, ya za ka taimake ni? Ce me kika yi buƙata? Ta ce ina buƙatar ɗinkin sallah ba na taimake. Ce to mu je a yi. Muka zo Bungudu nan ɗan dutse wurin shagon Aminu mai adashi. Ni muka zauna kan kujera haka, in ce me kika so?
Kai da ita.
Da ni da ita.
Na'am.
Me kika so? Ta ce gaskiya Jamhur ina son lesi. Ni ce kamar na nawa? Aka gwada min lesi 30,000, 20, 50, 70.
80, 100. Ni ce wani kika so? Ta ce to na 70,000 ta kaso. Ta sa ta ɗauko leshi na 70,000, ta ɗauko takalma, ta ɗauko hijabi. Kai ƙarshe dai sai da na kashe naira 100,000, kusan naira 70,000 na kashe mata wurin. Sannan na ja ta na je gidan ƙaunata. Bayan haka tana sayar da wasu takalmi na kuma kumburawa, ana ce mata Basira. Na ɗaga waya na kira ta, ce kina nan? Ta ce ita nan bata dawo, ta dawo Kano. Ce to ke ji ke ji, zan kawo miki amaryar da in Allah da sai luwa mai zuwa. Ta ce to madalla. Muka yi ƙashin shega zan daɗi ne ba ta kuɗi ta dawo gida. Wani shekare ranar Lahadi ne, ranar Atinin muka haɗu Gusau. Muka zo yarinyar nan muka yi tsaye, sai na kashe mata wajen naira 70,000. Ƙarshe can na kashe mata 70,000, na kuma ga 70,000. Kuɗi sun tashi 140 ko? Da muka zo ta ce to yanzu ka tsaya haka nan. Na ce to babu laifi. To amma daga yanzu za mu yanke hulɗa. Ga ki kina shayarwa. Kar a ce ina neman ki cikin idda. Ni ko ba na son haka na Aisha. Ta ce babu damuwa. Ina yi wata biyu uku ban kira ta ba. Sai ta kira ni sai ce zo mini POS in tura miki, saboda ina da gudun, ina da ba na son a faɗi ban faɗi ba. Domin me? Ni mai anguwa ne. Ni mai anguwa ne. Domin na gaji sarauta na ga babana. Shi yasa ni ga mutuncin mahaifinta da mutuncin mahaifiyarta, ainihin mutuncin gidansu, family gaba ɗaya. Ya ce to hayo ce Aisha ya za mu? Ta ce in dai za ka iya haƙuri mai aure a Basira ya yi ɗana. Muna cikin haka Allah ya sa ta kai yaye ɗa. Ta isko ta ce min to zan yaye ɗana. Kai min sai sai. Ni ce to gaskiya Aisha. Ta ce ka dai min. Na cire 10,000 na bata. Bayan na cire 10,000 na bata, na sake zuwa ta ranar ta ce min to yanzu abin da za a yi ba, ka gani yanzu ina da buƙatar jari. Ce ban baki jari ke sana'a inda auren ki zai yi. Amma duk abin da shi na taimakon kai da kai tsakanina da ke, in kuɗin kashi zuwa abinci ya miki rauni, to zan taimaka. Mu gwargwado na taimaka. Ko da nake kiranta in ce ta tura lamba account. Ina tura mata 10,000, ina tura mata 20,000. Har dai ƙarshe kai mabai ɗani shi. Ina nan na je Adamawa na zauna, sai ga mahaifiyata ta rasu. Na je wurin zaman gaisuwar nan na dawo, sai ta ce min in shigo. Ina shigowa ta ce to zo maganar lokacin aure yayi in jama'a. Za ki yi da ni? Ta ce ƙwarai. Ni mu dai? Ta ce ƙwarai. Amma akwai wani ɗan auki na biɗata, kuma akwai wani ɗan nan na huce da kuma duk ga rawuya. Amma kuma akwai wani ɗan garin da gurguri yana so na. Yanzu in kana riƙe alƙawari za ka arma? Ni ce ƙwarai. To amma dama na mata alƙawarin na aure ta saboda na ɗauke ta ɗiyan manya. Ba zan iya tozartar da ita. Ni dai daji nake, ba zan iya kai ta can inda nake ba, ƙauyen nan.
Na'am.
Da ina ƙauyen Auki, garin da ake ce masa Keji, in ce ba zan iya kai ki can ba, amma zan kai ki ko Bungudu ko Hurhuri ko ma nan Gusau. Akwai ƙanina Bello Jabaka, shi ya ciyaman na Maru Local Government, ce zan zo nan in biɗa miki gida lahiyayye, don dai ɗaki guda na jin daɗi a aje ki kawai don dai ki huta. Ta ce amma kuma akwai sharaɗi, zan koma Adamawa. In Allah ya koma ta Adamawa zan koma can. Ke ji ke gani? Ta ce na ji na gani.
Da ita kenan za ku koma can?
Eh, zan koma can. Kina riƙe amana Aisha? Ta ce ƙwarai. Za ka riƙe ni amana? Na ce zan riƙe ki. Ce to madalla. Muka zo na shiga biɗan nan, ranar sai ta ce min to ka dawo ranar Alhamis ka aiko. Sai Allah bai ban ikon koma ba. Allah bai ban ikon koma ba. Ranar ina nan na dawo, sai ta ce ka je yanzu hayo waje ka sake dawowa. Na sake dawowa, cewa Aisha ba ki ga da manyan nan. Suka ce to wance ne ki je ɗan ɗan nan ki ba magana aure sai ki mai da ɗan nan ga uba ne. In kina son uba ne tun da ya dawo, to ki je ki aure. In ba ki son uba ne, in ji ƙanin ubanta. In ba ki son uban ɗan nan, ki mai da mai. In Jamuro kika so, ki arme shi. In kuma wane ne kika so, ki aure shi. Ke ji wagga? Ta ce ta jiya. Sai ta ce ita dai Jamuran ta so inda ya yi alƙawari yana auren ta. Ni ce na ji na gani. Muka zo aka yi aure, Aisha ta ce me haske yanzu? Ta ce in dai ka yi alƙawarin za ka aje ni gari.
Bayan an ɗaura auren?
Eh. Ni ce za a je ki gari Aisha. Za a je ki gari. Ta ce to sai shekaran jiya ta kira ni, an yi aure Alhamis, Juma'a ta kira ni. Da kanta ta waya. Don dai ban da waya mai rakwada. Jamuro kana nan? Ce ta to zo. To mun yi amana da kai. An yi aure, ka ƙyale muka ce mu ƙala. Tun da aka yi aure yarinyar nan sau ɗaya muka zanna da ita ranar Juma'a. Ce to Aisha za a yi? Ta ce ni ka kira ka, ka yi haƙuri. Don girman Allah ka aje ni Gusau. Don Allah ka aje ni Gusau. Ka taimaka mani. Saboda ina son in sallah. Ce ni damuwa ke da Gusau. Ni ce ke gani yanzu na ba da gonaki na haya. Wasu na sayar. Ko? Gidana ma na ba masu ɗan ƙarfi sun cire. Ko? Rabin gonaki na na ba wasu. Shi Aisha in zanna ko rabon layya ba ni. Yara na suna Adamawa, ƙanina na Adamawa, kuma yaro nan na ƙarshe ya zan zamana. Ta ce to, ka yi alƙawari kana mai sai in sallah ta yi? Ni ce tabbat.
Na yi alkawari har ga Allah. Sallah ta wuce kwana 6 zama shi gidan ke sallah. Ka yi alkawari? Ta ce ta cika babu da za mu je Adamawa. A'a, Alhaji, bayan jiya kawai na zo mai gaisa mai ban kwana. Na ɗan shigo da ɗan wani irin ɗan abin da za a ba amarya can baka rasa ba. Sai ta kira ni da marice. Za ka shigo? Ni ce.
Da kanta?
Eh, za ka shigo? Ni ce zan shigo Aisha. To yanzu abin da ka so da kai ba? Ni ce na'am. Don Allah don Annabi. Ka dai kai magana lehe. Ba kai man lehe ba. Ni ce to ai sai mun zanna gani. Ka aje wannan ko kuma 20,000 ka ban 20,000 ina sai aiko da abokai na. Ni ce magana aiko babu ta. Dama na alƙawari an bani damar cewa in bari sai na ji Adamawa zan tafi da dole ke kala biyu. Wurin uwa mace da namiji, wurin uba mace da namiji, zan ɗauki mota in je da su. Mu je muka fara shirin mota, 400,000 zan ba da kuɗin mota. Aka ce a jawo ka je ka ɗauki matarka da matarka ɗiyanka da matarka babbar da wagana ka te da su family. Ka ɗauki mota naira 500,000. Ce ba ɗauka mota. Cikin daɗi hasala kai na ɗauki mota 600, 600,000. A sai su Baba Umar suka ce jawo ka je masaransi ka yanka tiket kamin mu zo da mata. Mota nan ta maka nauyi, mu ba mu iya barin ka kashe waɗannan kuɗi. Ni je ni yanka tiket ƙwara biyu da ni da uwar gida, ita ko tana gida da kayanta na uwar gida gaba ɗaya ka kwaso su. Ni ce a kwaso su a yi lodi. An yi lodi, ita motar nan da zama muna irin ta sama Gombe.
Ga yau kenan.
Ga yau ɗin nan. Sai mu zama kai tunanin tunda amarya na gida bari a koma sai an gaya min cewa kitso ta kai. Tun tana kitso. Tunda tana kitso a bari a jira. Sai ce to a bari a jira ta kitso. Sai bayan haka suka buɗe ni suka ce Janwuro matarka ta je ta gudu ta je ta yi ƙara ci kuma ƙara ta. Aisha da muka aje in ji Adamawa da ita sallah ta rage kaɗan. Sallah ta rage kaɗan. In zo in maishe ta gida sajja ni gaya mata ciyaman Alhaji Bello Jabaka, ciyaman na Maru Local Government, ya turo kuɗi ranar Juma'a, ranar Alhamis da aka yi aure bai zo ba, gwamna ya tura su Kano wurin hidiman kamsalola. Don haka yanzu zan ga gaya miki albishir, mai girma gwamna, mai girma ciyaman na Maru Local Government Alhaji Bello Jabaka ya baki 50,000. Ya baki 50,000 ya ce kawai ke lalle, ke mai lalle a matsayin ina yaya ne. Ce alhamdulillah, Allah saka da alheri da kamar magana da gaya maka Janwuro, kada ka gaya ma kowa, ka je wurin hajiya ka ce dan Allah dan girman Allah ka aje ni kusa. Ana zuwa abin da hajiya ta tunkare muna daga da Aisha ta roƙa za ta zo amma dai aje ta kusa. Haka take so ni ce a bari za a aje Gusau dai kika so ko shi in ni je Gusau na aje ki Gusau, in ni je ina wata 2 3 ba ni laifi gare ki ba ki yunwa, zan sai miki abincin da ya kamata. Sai ta shiru ci a faɗi waga ce shin ka alƙawari kana mai sai in yi sallah gidanmu? Ni ce ƙwarai. Wannan magana na gaya ma na faɗa ma uwayenta kaf faɗa mata.
A to yanzu a taƙaice Malam Janwuro ko? A yanzu gashi ta zo da wa'anga maganganu kala da kala a wanda take faɗa yanzu. A kai ya kaɗo ya kai da za ka bi da al'amarin misali.
To ni yanzu wannan al'amari da Aisha ta kawo abinda nika tunani a don haka a hukumance hukuma kuma adalci. Kuma abinda muka saba na adalci da hangen ya kamata a wa mai haƙƙi adalci kuma a mishi uzuri kuma a dibi kokensa. Ya kamata ni uzurin da nake nema alfarma gare ku a matsayin ina mijin Aisha. A taimaka a bani Aisha in wuce da ita a garin Adamawa. Ƙawalin nan da ɗauka mata 7 1 ga watan sallah, kwana 6 ya rage a yi sallah.
To me za ka ce ga bisa kalaman da ta yi da sauransu?
Na?
Wayan kalaman da ta ce idan aka yi auren nan
Waɗannan kalaman da Aisha ta yi ta ƙirƙiro a rayuwarta ta faɗi. Na farko ta ji tsoron Allah, ta wa kanta adalci, kuma ta wa mai gidanta, kuma ta wa iyayenta, ta wa kakanninta. Domin wannan ba adalci ba. A matsayinta 'yar babban gida bai kamata ba a ci an haife ta gidan uba ƙasar Kaduna. A ci Abubakar Aiji, Fulful Abu, Alhaji Abu Aiji, a ce shi ne kawunta. Bai kamata ta zo ta tuzartar da gidan, kuma ta tuzartar da rayuwarta. Gaskiya fi sabilillahi ina ba ku shawara kuma ina roƙon alfarma a taimaki wannan yarinya a Ceto ta, ta gano gaskiya, ta gano gaskiya ita ce gaskiya. Duk wasu masu zuwa su ne mata gungun munafuci, suna ce mata gashi gashi. Domin jiya cikin yanki na mun yi aikin nan na ɗan kwano, akwai matar da aka ce ma Hauwa Ukulu, yan nan ce, mijinta ya mai rasuwa yanki na, ana ce mata kullum nawa. Ita ce ta kira ni jan wurin ce a cikin garin nan fa ana nan ana yaƙuwan mata, ana cewa in ta bi ka ta je Adamawa, to wallahi za ka yi mata mummunan riƙo, za ka ba ta mugun maganin da ba za ta dawo ba, ta shiga wahala, ka ɗauke ta ka kai ta daji, ka ɗauke ta ka riƙe ta kuma ka hana ta ɗakiyan. Don haka ka umarni da wannan magana. Ya ce kai, wannan mutane haka suka waɗi. Ce Allah ya hisu, Allah ya hisu, insha Allah rabbi Allah zai gama da niyyar da suke da izinin lahi ta'ala. Kuma ina fata kada Allah ya Haka ranka da ina miƙa godiya ta ga irin wannan koke da kuka bani, kuma na laƙance shi, kuma na fahimce shi.
To a taƙaice.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.